Malam, mai tambaya tana cewa ɗanta yana fushi da ita, shekara guda bai zo inda take ba. Shine take tambayar ko akwai inda a musulunci aka bashi wannan damar? Eh to, ba inda aka ba wa ɗa dama a musulunci ya fushi da mahaifiyarsa, amma me ya faru? Don akwai wani da ya gaya min abin da mahaifiyarsa ta yi da dalilin da ya sa ya fushi da ita, in ban da mahaifiya ce da zan ce ci gaba da fushin. To kun ga ashe kenan dole sai an ji me ya faru, tunda dai ɗa, ai ɗa ya fi ma makale wa uwarsa. Me yasa zai babbabarsa?
Har shekara.
Da mun san inda yake da sai mu kirawo shi. Wataƙila a cikin abin da zai yi akwai wata shubha da ta faru wacce ta sa ya ɗauki wannan matakin. To nan ne za a ganar da shi cewa ko da mahaifiyarka ta maka wani abu ba daidai ba, ba kuma za ka ɗauki matakin fushi da ita ko ƙaurace mata ba. Ko da babarka a ce mushirka ce ko kafira ce ko fasika ce ko ma me take yi, bai sauke nauyinka a kanka na ɗanta ba. Dole ka ci gaba da mata addu'a da mata nasiha da kyautata mata. To haka waɗannan kun san ana samun jarabawa iyaye, wani ya samu iyayensa ma kafirai ne, wani ya samu iyayensa ma fasikai ne, wani ya samu iyayensa mutanen banza ne, inda duk mutumin banza ga iyayensa sun kai.
Subhanallah.
To amma wannan ba zai sa kuma wasu iyayensa ma su suke jawo wa 'ya'yan abin kunya. To kaga waɗannan wannan ai ba za a ce a ƙaurace uwa saboda wannan ba. Shi wannan da nake gaya muku muna hizba ne abin ya faru. Uwa ce ta zo take son ɗan i neme ta.
Kai. Auzu billah.
Sai ta daddare sai ta shigo inda ɗan yake. Dalilin da ya sa kenan ya ƙaurace mata, ya yi fushi da ita. To kaga da aka muka ji dalilin sai muka ji laifin uwar ne ashe. Ita ta buɗe ƙofar ta jawo ɗan ya mata wannan abu. Saboda haka akwai abubuwa da dama da baka sani ba na sirrin cikin gida, wanda wani abun kace za ka yi hukunci kai tsaye ba tare da kayi bincike ba sai ka ɗau alhakin wani. Amma akwai buƙata, na ga abubuwa da yawa, na ji abubuwa da yawa, na yi kes ɗaruruwa dubunnai na family issue, matsalolin cikin gida masu zurfi, wanda wasu ba ma iya faɗar su a media saboda muninsu a cikin gida suke faru.
La hawla.
So da haka irin waɗannan abubuwa dole suna buƙatan ba za a yi maka fatawa ka kawai kai tsaye ka ce kaza ba. Za dai ka faɗi asalin abin haramun ne. Asali mutum ya ƙaurace wa mahaifiyarsa haramun ne, amma shi a kan kansa meye dalilin da ya sa ya ƙaurace mata?
Mm.
Da za a same shi, za a ji uzurinsa. A cikin abin da zai faɗa ne za a gane abin da za a iya gyarawa.
Mm.
Wannan shi ne.